Kun san abin da ake so shine mu ta addu'a wa shugabanni. Ba yi da kyau mu yawaita tsine wa shugabanni, mu yawaita la'antar su. Kun ga ƙasan nan ba sa yin irin wannan addu'a. Ko shugaba na wahalar da su, akan yi addu'a Allah ya shirye shi. In ka masa addu'an Allah ya wargaza shi, kamar ki shiga mota ne ki ce wa direba Allah saka shi a cikin kwata. Kin ga ko za ku shiga tare. To haka ne idan muna addu'a wa shugabanni ne muni, maimakon su gyaru sai su ta ɓata, sai mu kuma mu ta wahala mu da muke bin su. To Ubangiji.
‘Yan uwana mahajjata waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta muna daga cikin waɗanda bana muka sauke farali, muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kamar yadda aka ce duk wanda ya haji karɓaɓɓe bayi da sakamako sai aljanna, Allah ya sa mun dace da wannan. Addu'o'i da muka yi ta yi, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Na san
Kauran Bauchi Media TV.
To amma dai ga ɗan kyauta da aka zo da shi, na manta ban faɗa ba, kamar yadda aka saba, yana daga cikin abin da muke duk shekara, akan ba wa kowace alhaji, kowane alhaji da alhajiya. A matsayina na uwar gidan gwamnan jihar Bauchi, kamar yadda aka saba shine bayan mun gaisa da ku, mun haɗu da mu da ku, an yi murnan gama aiki lafiya, kamar yadda aka saba nakan zo da bargo da kuma sallaya wanda kowane mahajjaci ko mahajjaciya za ta tafi da kayanta. Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mana rayuwarmu kuma ya zaɓe mu a cikin mahajjatan bana. Muna gode wa Allah, Allah Ubangiji ya karɓa mana hajjinmu. Allah Ubangiji ya sa ya yafe mana dukkan kurakuranmu. Allah ya mana ni'iman da yake wanda ya karɓi aikin haji shine sakamakonsa gidan aljanna. ‘Yan uwanmu Fulani da iyaye mata, muna da babban ayyuka a gabanmu, shine dole ne bayan wannan addu'a a nan ba zai zama cewa mun bar yin addu'a kawai ba. In mun koma gidajenmu, musamman ‘yan uwana Fulani, na san an sassamu wato ƙaruwa da da ba a sani ba na yanda ake yin ibada. In kin koma gida ma haka za ki ta yi. Sai kuma addu'a wa mai gida, addu'a wa 'ya'ya, addu'a wa kan shanun ma da aka Allah ya ba da iko aka sayar aka zo, Allah ya ƙara ninka su domin a sake zuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ku ci gaba da addu'a har lokacin tafiya ya zo, kuma addu'a ba ya ƙarewa har a Najeriya a ci gaba da yi, ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. A yi ta mana addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin gidajenmu da biranenmu da ƙauyukanmu. Duk inda ba mu da zaman lafiya Allah ya sani, in aka yi sujjada a ta gaya masa Allah ya ba mu zaman lafiya. Waɗanda suke da 'ya'ya da ba sa ji, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, nan ma an zo wajen addu'a, iyaye a dage a ta addu'a Allah Ubangiji ya shirya mana 'ya'yanmu.
Kamar yadda kuka gani, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Bauchi duk shekara takan je sansanin mu yadda muke ta zaga domin ta ga lafiyar mu bayan an gama aikin hajji, kuma ta zo mana da albishir irin nata, kamar yadda shi mai gidanta yakan bi mu har tentin mu a Mina ya je ya gaishe mu kuma ya yi mana kyauta na tsaraba wanda muke kiran shi goron sallah. Kuma alhamdulillahi kwana biyu da suka wuce ya mana alkawari, kuma ina ganin kamar da yawa ma aljihunsu ya cika da wannan kuɗi, haka ne? Yawwa, to masha Allah. To Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya sa wannan kuɗi da aka ba ku ya muku amfani. Babban albishi da zan muku mafi girma shine lallai kowa ta yi ƙoƙari ta tabbatar cewa ta fa ɗaura jakanta, domin yau ɗin nan an yi post Arafat meeting kuma an sanar da cewa ranar 22 ga wata Najeriya za ta fara ɗiban alhazanta zuwa gida Najeriya. Yau 19, 20 da 1 da 2, saura kwana nawa? To ku sani kwana 3 za a fara ɗiban alhazan jirgi da suka fara zuwa jihar Kebbi. Daga su sai Mubi.